Wasu 'yan bindiga sun kai mummunan farmaki a safiyar Laraba, 29 ga watan Oktoban shekara ta 2025. Harin ya faru ne a garin Na Alma da ke cikin ƙaramar hukumar Malumfashi, jihar Katsina, yayin da jama'a ke cikin sallar asuba. Rahoton Bakatsine a dandalin X da ke kawo sharhi kan tsaro ya nuna cewa mutane da dama sun mutu yayin wasu kuma suka jikkata. Sannan lamarin ya zo ne a makonni kalilan bayan da wasu yankunan jihar Katsina suka rattaba hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya da 'yan bindiga wanda ake sa ran zai daƙile hare-hare. Ƙananan hukumomin da dama sun tattauna da 'yan bindiga domin kawo ƙarshen hare-hare da ake yi a jihar. Duk da haka, ana zargin maharan da rashin cika alkawari duba da yadda wasu ke ci gaba da kai hari kan al'ummar tare da jawo asarar rayuka. Majiyoyi sun tabbatar da cewa harin ya tarwatsa jama'ar da ke masallacin da kewaye yayin da ake ci gaba da zaman sulhu da 'yan bindigar. Wani mazaunin yankin ya shaida cewa an sare kan wani mutum da yake ƙoƙarin tserewa daga harin, abin da ya tayar da hankalin jama'a a yankin baki ɗaya. A halin yanzu kuma ba a tabbatar da adadin waɗanda suka mutu ba domin jami'an tsaro ba su fitar da cikakken bayani kan harin ba tukunna. Mazauna Malumfashi sun bayyana takaicinsu, suna cewa harin ya nuna rashin gaskiya daga ɓangaren 'yan bindigan. Mutane da dama na neman gwamnati da ta ɗauki mataki mai tsauri domin kare rayukan jama'a da kuma dukiyoyinsu. Wani dattijo a yankin ya ce, "Mun yi tunanin an samu sauƙi bayan yarjejeniyar, amma yanzu abin ya yi muni, muna fargaba abin da zai biyo baya." Sannan sai dai har zuwa yanzu lokacin tattara wannan rahoto babu wata sanarwa game da harin daga jami'an tsaro ko kuma gwamnati domin ɗaukar matakin da ya dace.